أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan lokaci muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin littafin Kaba'ir, wanda muka masa laƙabi da aikin 'yan wuta. Wannan shine kasan na biyu. A yau malam zai fa kawo mana aiki na 'yan wuta na farko. Malam ke cewa alkabiratul ula. Idan aka ce alkabira, mun yi magana a wancan sati, shine aikin da mutum zai yi idan bai tuba ba ya mutu yana yi, to wannan zai shiga wutan jahannama. Sun kasu kashi biyu: akwai wanda mutum zai shiga har abada ba zai fita ba, akwai kuma wanda in Allah ya ga dama ya yafe masa, in kuma Allah ya ga dama ya azabta shi daidai gwargwadon ayyukansa. To kaga in dai haka ne, to dole mutum ya san wani aiki zai yi wanda zai tsira a gaban Allah ta ranar tashin kiyama. Malik ya ce alkabiratul ula ashirku billahi. Babban zunubi wanda ya fi kowanne girma a duniya shine shirka ga Allah. Malik ce fa akbarul kaba'ir ashirku billahi ta'ala. Mafi babban zunubi, babban kabira shine mutum yayi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa nau'ani, yake cewa wannan shirka kashi biyu ne. Ahaduhuma an yaj'al lillahi niddan. Na wannan farko, shirka na farko shine mutum ya sa wa Allah kishiya. Yake cewa ya abudu ghayrahu min alhajari aw ash-shajari aw ash-shams aw al-qamar. Ka samu Allah kishiya, kana bautan Allah kuma kana bautan wani Allah, kana bautan Allah kana bautan dutse, kana bautan Allah kana bautan bishiya, kana bautan Allah kana bautan rana, kana bautan Allah kana bautan wata, kana bautan Allah ko kana bautan wani annabi, kana bautan Allah ko kana bautan wani Shehu, kana bautan Allah ko kana bautan wani tauraro, kana bautan Allah ko kana bautan wani mala'ika, ko kuma malai ce au ghairu zalika, ko kuma wasu abu ba wa'annan ba. To wannan Imamu Zahabi kenan ya faɗa shirkan da mutanen zamaninsa suke yi. To mu kuma yau za mu faɗa shirkan da muke yi, sai mu kawo mu sa shi daidai da zamaninmu. Wannan shine Qur'ani zai mana amfani. Amma ka zo ka ja ayoyin Qur'ani, ayoyin shirka, sai ka ce shirkan rana da wata da saniya da sauransu yake a nan garin. Za ka duba wani shirka mutanen garin suke yi, sai ka yi bayani a kanta don mutane su guje ta, sai karatu ya musu amfani. Amma ka yi ka ɗauko shirkan da ake shekara 1000 da ya wuce, ka zo kana mutane bayani yanzu yi ake. Ba mu taɓa ganin wanda ya bauta wa dutse ba dai, ba mu taɓa ganin wanda ya bauta wa saniya ba. Saboda haka duk wanda ya bauta wa Allah sannan ya haɗa da bautan me, da bautan wani annabi ko wani Shehu. A zamanin namu ana bautan Shehu ne kala-kala. Bauta shine fa ka roƙi Allah abu kuma ka roƙi wani Allah irin wannan abu. Ka roƙi Allah ya baka lafiya, sannan ka je ka roƙi Shehu Tijjani ko Inyasi ko Ɗan Fodiyo ko Abdulkadir, shi ma baka lafiya. Ka roƙi Allah ya baka arziki, ka roƙi Inyasi ko Tijjani ko Ɗan Fodiyo ko Abdulkadir ya baka mai arziki. Wannan shine shirkan da Allah subhanahu wata'ala bai yafewa. Kuma duk wanda ya mutu yana wannan, ba shi ba aljanna. Kuma inda zai mutu a tabbata wannan ya mutu akan wannan aƙida ne, wallahi ba za a yi masa sallah ba. Duk wanda ya masa sallah ko ce Allah ya gafarta masa, yayi zunubi. Sannan wajibi ne kar a binne shi a makabartar musulmi, wajibi ne a binne shi a makabartar kafirai. In babu, a ba masu farauta su kai daji tsuntsu su cinye namansa. Saboda haka dole sai mun dinga gaya wa jama'a gaskiya. Ba inda za ka yi kana bautan Allah, ka zo ka yi sallah yanzu, an jima kana da wani malami da yake buga maka ƙasa, kana da wani malami da yake maka duba, kana da wata laya a cikin mota. Yawanci direbobi yan nan garin da yawa, yawancin sun ga bincika yana da laya a ƙasar me, a ƙasar siddinsa. Wani ma kuma shi hoto wani malami zai sa a ina, a cikin motan. Shi a tunanin shi idan ya shiga mota bai yi hatsari bai mutu ba, sai ce me wannan layin ne ko wannan tauri da ya sa a ina, a jikinsa ko a gugunsa. Wannan kafirci ne.
Mai yi wannan kafiri ne, ko da ya sallah tare da ku, ko da ya azumi tare da ku, ya aikin banza, ya aikin wofi ne, wallahi ba musulmi ba ne. Sai da wannan abin da yake riyawa cewa abin ya taimaka masa, ba abin da yake masa, Allah kaɗai yake yi. To shi yasa ka ce za ka bauta Allah yau, sai ka bauta wani koma bayan Allah yau ko gobe ko an jima, wannan shirka ne. Allah baya buƙatan ibadanka. Dole sai mutane sun kiyaye. Ka zo ka roƙi Allah lafiya, ka kuma ka roƙi manzon Allah lafiya, wannan arni ne, kowa yake wannan. Ka zo ka ce ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya, ka sa da ni, ya Muhammadu kaza, ya Muhammadu kaza, wannan kafirci ne wallahi. Dole sai an gaya mutane gaskiya, ko suna so ko ba sa so, ko suna jin daɗi ko ba sa jin daɗi. Gwara ka ji haushi na a nan, gwara mu faɗa da kai a nan, da in bari ina ganin ka, ina son ka, ina ƙaunan ka, kancan ka ina a wutan jahannama. Ranar ba wanda ya isa cece ka, wallahi ba wanda ya isa cece ka. Shi yasa mu zama bayin Allah, ba bayin me, ba bayin mutane ba. Shehun nan da aka je aka binne shi, mun sha faɗa fa, ba abin da zai iya yi. Da Tijjani zai iya wani abu bai bari, ba zai bari a masa tsirara a masa wanka ba, ba zai bari a haƙa rami a binne shi ba. Da ɗan Fodiyo zai iya, duk ba za su yi wannan ba. Amma ba abin da suka yi, haka suka mutu, kuka binne su, kuka je kuka haƙa rami kuka sa su a ciki. Amma kuma dan rashin basira sai a ganka an jima ka je kana roƙon shi ya baka lafiya, ya baka jari, ya baka haihuwa. Ina hankali to a nan wajen? Saboda haka wannan shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Ka bauta wa Allah, ka bauta wa wani mala'ika, ka bauta wa Allah, ka bauta wa manzo, ka bauta wa Allah, ka bauta wa nan. Sannan har dole sai mun shigo da shirkan da ake na zamani, shirka na 'yan demokuraɗiyya. Ba a ma Allah kishiya. Hukunci na Allah shi kaɗai ne, ba wanda ya isa ya hukunci sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ke cewa inal hukumu illa lillah. Saboda haka hukunci ibada ne. Wannan ai zaluncin ya yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu fa tun muna cikin iyayenmu mata wata nawa, wata 9, ya kula da mu, ya halicce duniya sama da ƙasa. Sannan Allah ya ce ga hukuncin da yake so a yi, sai wani ɗan iska, wani mutum banza ya ce a ajiye na Allah ɗauka nashi. Kuma sai ka ce ba matsala, wai ai ba matsala, su sun gane me suke yi, sun yi boko, sun yi mai. Wannan kafirci ne. Shi yasa sawa Allah kishiya a ko ina ne, ko ka sa ma Allah kishiya a siffofinsa da sunayensa, wannan kafirci ne. Kana da yaro kawai an maka haihuwa sai ka sa wa yaronka sunan shi Allah, wannan kafiri ne duk wanda ya wannan. Ka ɗauko sunan Allah ka sa ma yaronka, ko ka ɗauko siffan Allah ka sa ma wani, kamar da yawa 'yan ɗariƙun Tijjaniya da sauransu suka cewa duk siffofin da wali yake shi annabawa suna da shi. Kai sun ce siffofin Allah ga baki ɗaya siffofin waliyai ne. Kun ga wannan kafirci. Kun ga kuma Allah shirka ina asma wa sifat. Haka Allah ya halitta ka ce Allah ya yi, shi ma shehu ya yi, wannan ma kafirci ne. Haka Allah subhanahu wataala shi kaɗai ake bauta, ka ce ana bauta. Allah ya sa doka, ka ce wani shi ma ya sa doka, wai constitution, wai an aje doka wai irin na Allah. Dokan ma fa ta karo da na Allah. Allah ya ce zina haramu, amma a constitution an ce muku zina me, zina halal. Wannan kafirci ne, sawa Allah kishiya ne. Na rantse da Allah duk wanda ya mutu yana wannan, kowane ne shi, wallahi tallahi ba shi ba shiga aljanna. Shi yasa nake tausayin wanda 'yan siyasa, 'yan demokradiyya, abun tausayi ne. Yawanci malamin suka zagaye su malaman banza, malaman wofi ne. Ba malamin da zai gasu ya ga musu ce kai wani ga hatsin da kake ciki fa, kuna yi wa Allah kishiya wajen sawa Allah doka, ka canja sana'a ka nemi sana'a yi. A duk malamin da ya haɗe shi sai dai ba shi labarin matan shi ta kusan haihuwa, a ba shi kuɗin rago, kaza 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 kaza. Suna cutar da su sosai. Shi yasa a lahira ba su kuɗi za su shiga wuta ba. Har wa'annan muyagun malaman wallahi suka ɓatar su ma sai sun shiga wuta. Sai haka dole mu gane ba a sawa Allah kishiya a me, a duk wani abu da Allah ya kaɗe ta shi. Komai da ka sani na Allah shi kaɗai yake yi, to haramun ne ka ɗauko ni ko da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne ka sa. Wallahi idan kai haka ka zama azzalimi, kuma ka zama mushriki, kuma ka fita a musulunci. Mala cewa hadha huwa shirkul akbar, wannan shine babban shirka, a ce mutum ya ɗauko ya bauta Allah sannan ya haɗa bautan Allah da bautan wani. Allazi zakarahu Allah ta'ala, wanda Allah ke faɗa a cikin Qur'an cikin suratul Nisa, Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ke cewa baya yafewa duk wanda ya masa shirka, amma duk abin da bai kai shirka ba Allah yana yafewa. Abin da ake nufi ba a yafewa shine mutum ya mutu yana yi. Amma duk wani shirka da ka san kana yi, kana zuwa kana tallan kafirci, 'yan siyasa sun ba kuɗi, kana cewa a zo a zaɓa wane, wanan fa zai je kafa doka ne saɓani na Allah, kai ba ruwanka ɗan kuɗin da za a baka, Bai wuce ne 10,000 ba ko taliya da za a raba. Ka je ka zaɓa wasu miyagu sun zo suna yi wa Allah shirka. Allah yana sa doka, suna ajiye dokan Allah suna ɗaura nasu. Kai ba ruwanka dun ba kai ba ne. Amma ba a cikin ba wanda zai yadda yana da mata ko babanta ya dinga sa mata doka ko? Ba da zai yadda. Ka je ka auro mace, kai ba auren ta kawai kai, shi kuma fa Allah halittan ka yi. Amma da za ka auro mace sai ka ce mata gashi ka ba ta doka, sai babanta ya zo ya ba ta doka aka sunna ka, za a zauna lafiya? Wallahi ba za a zauna lafiya, babanta fa kenan. To amma kai Allah ya halicce ka, Allah ya ce ga abin da za ka yi, sai wani tsinanne ya ce maka a'a ka ajiye na Allah kai wannan, kuma ba laifi ba ne. Amma kai da matanka babanka da ita kun ga bata doka, dole sai an samu matsala, ba za ka yadda ba. Wannan rashin kishin Allah subhanahu wataala ne. Sai haka duk wanda ya mutu yana shirka, na rantse da Allah ba zai shiga aljanna ba. Amma in ka mutu kana abin da ba shirka ba, Allah subhanahu wataala in ya ga dama zai maka me ya gafarta maka, in ya ga dama me ya azabta ka daidai zunubin da ka yi. Allah ya ƙara cewa cikin suratul Luqman, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne mai girma. Lalle shirka ko ya kai zalunci. Ya za a yi ka bauta wanda bai halicce ka ba, wanda ba abin da yake baka, ya za ka bauta mashi in ba zalunci ba? Dama suka ce asalin zalunci shi ne ka ɗauke abu a mahallin shi ka kawo abin da bai kai shi ba. Ya za Allah ya halicce mu? Ku duba ɗawainiya da Allah yake da mu tun muna ƙanana, tun muna jarirai, tun muna mai manni, muka koma tsoka, muka koma gudan jini. Allah ya suranta mu a cikin mahaifin mahaifiyanmu. Allah ya fito da mu, ya kula da mu, muna taka, muna mai ake kira, muna tafiya a ƙorinmu. Haka Allah ya kula da kai, ba abin da ya same ka. Ka girma, ya baka hankali, ya baka kaza, ya baka kaza. Wa amma kuma sai ka kasa bauta masa, sai ka bauta waye? Sai ka bauta wanda ko iska ɗaya bai baka ba. Dalan ka ma azzalimi ba wannan ba ne azzalimi, zalunci ne. To shi sa Allah ya kira shirka da zalunci. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Allah ya riga ya ce wallahi duk wanda ya masa shirka Allah ya haramta masa shiga aljanna. Ku duba aikin da ake yi fa. Mutum ne kowa ya san anguwa mushriki ne, boka ne ma, amma zai mutu wai sai a tare a masa sallah. Bayan masa sallah ma in jima ya mutu ka samu wani jahili ya zana cewa wai ai yayi mutuwan shahada ma. Boka? Wallahi mushriki ko ba jima'a ko a gaban Ka'aba ya mutu, wallahi mushriki ne, arni ne, ba wani shahada da ya samu. Kuma mun sha faɗa, wajibi ne in kun san akwai boka a gari, in ya mutu ku ɗadda aya a kansa, a ba kannuka na mashi su cinye, kowa ya gane. In ai magana a ce boka ne, arni ne, ba a masa sallah. Amma mutane ba abin da ya shafe su, da yasa ba sa kishin Allah ko kuma ba san addinin ba. Ka duba ga yanzu mata, inda mata shirka ya shiga gidajen aure, da wuya ka shiga gidan da yanzu babu mace mushrika. Kai ba ruwanka, ka je nemo abinci, ta kuma ta tsaya tana bi me bokaye na anguwa, wai ta ya za ta yi ta mallake ka, ya za ta yi ta yi kaza, ta yi kaza. Sai ta zo wajen haihuwa ta mutu, sai ka ji ana cewa wai ta yi shahada. A ina? Wallahi ba ta yi shahada ba. Ka ajiye laya a ƙarƙashin mota, ka je ka yi kwatsa-kwatsa, kai hatsari ka mutu, wai a zo ana ci maka sallah akan me? Addu'an da ga laya a motarsa, in ya mutu kakwai zai kuma sallah, sai da zama izina ga waye? Ga sauran jama'a. Ba ana faɗa don a ci mutuncinka ba ne, ana faɗa da nuna maka me Allah ya ce ya haramta maka shiga aljanna. Idan Allah ya haramta maka shiga aljanna, akwai wanda zai saka aljanna? In kana shirya kawo mana mai aljanna ya ce wallahi in kai shirka ban saka a ciki ba. To me naka? Duk wahalar duniyan fa da zaka shiga, minti nawa ne rayuwa? Shekara 70 ne zuwa 80 fa ka mutu. Ka san shekara nawa zaka yi a cikin kabari? Ba wanda ya sani ba. Ku duba Fir'auna, da ya san zai daɗe a kabari haka, ai da ya tuba ko? Shekara nawa Fir'auna ana kullum ana masa azaba. Kai ma haka wallahi in ka mutu kana shirka, na rantse da Allah ka za a yi ta maka azaba har ran da kiyama ta tashi. Kuma Allah kaɗai ya san da kiyama ta tashi. Shi yasa duk wanda ya mutu a shirka, in dai mutu mun tabbata a shirka ya mutu, arne ne, dan wuta ne, kowane ne kuwa, sai dai in ba mu sani ba wallahi. Idan muka san mutum ya mutu yana shirka, muka zo makaranta masallaci muna karatu, za mu ce to wane fa ya mutu mushriki, ko da babanka ne, ba abin da ya shafe mu, ya mutu mushriki, Allah ƙara nauyin ƙasa. Saboda mutane su ji zafi, su guji abin da mutane suke yi. Malai ce wal ayatu fi zalika kathira, faman ashraka billahi thumma mata mushrikan fa huwa min ashabin nari qat'an. Duk wanda ya kuskure mutu yana shirka ga Allah, ya mutu Kafin ka mutu dai ba za mu iya cewa komai ba. Ko arne John da kake gani da Emmanuel, ba mu isa mu ce musu 'yan wuta ba, sai dai mu ce John fa kafiri ne, in ya mutu a kafirci zai tafi ina? Wuta. Kaga ashe ba ma kai mutane wuta. Yanzu kai ma da kake laya, kake kaza, kake kaza, za mu ce mushriki ne, in ka mutu aka me arne dan wuta. Haka mu aqidan Ahlus sunna ke, ba ma cewa wane in ya mutu yana wuta, sai dai mu ce in ya mutu yana kan wannan dan wuta ne. In muka tabbata ka mutu akan kafirci ko akan shirka, ba ran da za mu ce maka dan aljanna, dan wuta ne. Mu haka addinin mu yake. Shi yasa malam ya ce mai qata'an. Wannan malam fa ya zo shekara 700 da ya wuce ba. Kar ka sha malami ne na kwanan nan wanda ya rubuta littafin ko dan izala ne, ba shi ba ne. Malam ya ce kama anna man amana billahi wa mata mu'minan fa huwa min ashabil janna. Haka duk wanda yake imani mumini mutum ne baya shirka, ga sallah, ga ibada, ga kiyaye dokokin Allah, wallahi yana mutuwa ko ranar Sunday ya mutu ko a daji ya mutu shi kaɗai, za mu ce masa me? Mumini ya mutu. Dole mu daina ruɗuwa fa da abin da yake faruwa. Wai ruɗuwa, wai kai an mutu ka ga mutane da yawa 70, 60, 40 sun zo sun masa sallah, sai ka ce kai ai wane ya samu jama'a. Wallah ba ta amfani da shi ba idan mushriki ne. Jama'an da ka samu a sallah kadai zai amfane ka ne idan kai mutumin Allah ne, idan kai bawan Allah ne. Amma kai mutumin banza ne, in gajir sun zo su yi sallah akan gawanka, wuta za ka yi, ba inda za ka tafi. Shi ba abin da zai ƙara maka amfani. Shi wannan yawan sallan da ake so mutane su yi da falala, aka ce kamar mai kyau ne ya ƙara da mai da wanka. To in kai mutumin kirki ne sai ya amfane ka, amma in kai mushriki ne wallahi bai amfanan ka. In an so a kai ka bakin Ka'aba a lulluɓe ka da rigan Ka'aba, na rantse da Allah ba zai maka amfani ba. Ku duba shugaban munafikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me likafaninsa? Rigan manzon Allah shine likafaninsa, amma wallahi wuta yi. Sai da ka dole gane, ashe ba yawan da suka maka sallah ba ne, ashe ba inda ka mutu ba ne, ba she ba ran da ka mutu ba ne, a'a akan me ka mutu. Shi yasa duk rantsi dan wahala kar ka yadda ka shiga ina, kar ka yadda ka shiga cikin mushrikai. Duk me zai faru a duniya kar ka yadda. Duk abin da yasa a kai ga shirka ka ce nan ka tsaya, in ba ka za ka sha mamaki na tashin kiyama. Wa in udhiba bin nar, shi mumini wanda ya mutu ko da ya shiga wuta zai fita. Amma fa shi musulmi mushriki wanda ya mutu fa ko da ya shiga wuta ba zai fita ba har abada, har duniya ta nade. Kamar da ƙasar Fir'auna ba zai fita ba, shi ma haka wannan ba zai fita ba. Malai ce fi sahih an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ala unabbiukum bi akbar kaba'ir thalathan qalu bala ya Rasulullah qala al ishraku billah wa huquqil walidaini wa kana muttaki'an fajalasa faqala ala wa qawlu zur ala wa shahadatu zur fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan shirka, manzo Allah yake cewa shin bazan ba ku labari abin da yake babban shirka a duniya ba, babban zunubi? Sai sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, ka ba mu labari. Sai ya ce shine hada Allah da wani wajen bauta. Wannan magana ɗazu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ke cewa qala sallallahu alaihi wasallam ishtanibu sab'a mubiqat fa zakara minha ashirku billah. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai ku nisanci abu guda bakwai masu halakarwa. A ciki ita ce shirka, ita ce ta farko wanda za ta halaka ka ta haramta maka shiga aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canja addininsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kashe shi. Wannan fa shine dokan Allah, dokan manzon Allah. Idan mutum ya ridda, kana da yaro, yaron ka ne ai ka san shi, ba yaron wani ba. Kana da yaro a gida kawai sai tashi ce baba yau zan koma addinin Christianity kuma zan canja sunana zuwa Emmanuel. To ba ka ji wata wata ba wanda za a gama ko sai ka filla wayansa. In ba ka yi filla wayansa ka samu shi poison ya ce mutu, ba shi da amfani. Wannan shine addinin musulunci. Amma kun ga yau ba 'yan demokuraɗiyya ba sai suka ce wannan ba za su yarda da dokan ba. Kawai idan mutum ya zama arne suka ce yana da 'yancin yin addini. Yanzu wa suka karyata kenan? Kuma sai zauna a musulunci? Ai ba zai yi ba. Ai musulunci shine ka miƙa wuya zuwa ga dokokin Allah, kuma ka tabbata dokokin Allah su sun ga mai jagoran rayuwanka. Wannan shine musulunci. Duk wanda ba shi da wannan siffa wala ba musulmi ba ne. Saboda haka duk wanda ya yarda a musulunci hukuncin shi shine kisan ka. Kisan kuwa shugaba zai yi in akwai shugaban musulunci.
Amma in yaro ne a gidanka ba wanda ya sani, sa masa poison, ka ce musu ya mutu, ku zo kuma sallah, ba shikenan ba? Dan zai ja maka masifa ne. Shi sa ba a wasa da me, ba a wasa da shirka. A nan za mu dakata in Allah yadda. Abin da ba dai Allah ba mu ladansa, amma kuskure Allah ya fi mana. Mun yi alƙawari kullum za mu dinga faɗan zunubi guda ɗaɗɗaya ne. Akwai mai tambaya? Na'am, akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت.